Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa kashi na 37. Sai sauke ajiyar zuciya Jannat take kafin kuma ta sassauta da riƙon da ta yi mishi. Ta ɗago cikin sanyin murya ta ce, ka yi min alƙawarin ba za ka sake cewa za ka mutu ba yaya. Shi ma kallonta yana murmushi ya ce, ki yi min alƙawarin ba za ki sake sauraron Muhsin ba sai lokacin da na ce miki ki bani yayi. Ɗaga mishi kai ta ce, ba zan sake ba, ka yi haƙuri, wancan ma kuskure aka samu, ba zai sake faruwa ba. Ajiyar zuciya sauƙi har lokacin yana riƙe da fuskarta yana kallon ta. Shi ba abin da yake so ya ji ba kenan, so yake ya ji ta furta ina son ka yaya, ko da so ɗaya ne, amma abin ya gagara har ma ya fidda rai. Shikenan Jannati ya wuce. Sake komawa jikin shi tana cewa nagode yaya, nagode, Allah ya ƙara maka lafiya. Kanta ya dafa kawai kafin ya ce amin. Barin jikin shi ta yi cike da farin ciki akan fuskar ta ce har ti ɗin ma yayi sanyi, bari na je na sake kawo maka wani. Bata jira me zai ce ba, ta ɗauki kwaf ɗin ta fita ya bi ta da kallo. Ajiyar zuciya sauƙi yana jin ya samu sauƙi kaɗan a zuciyarsa, ko babu komai ta saurare shi. Zama ya gefen gadon shi ma yana murmushi, don in ya tuna ɗazun sai ya ji wani irin farin ciki ya mamaye shi. A haka ta da ta same shi, hakan ya saka ta sake jin daɗi. Ta miƙa mashi ti ɗin ta ce gashi ka sha, sai ka ci dankalin. Me ya karɓa sai ya haɗa da hannunta ya zaunar da ita a gefe ya ce ke ma ai baki karya ba. Na ci nawa saura naka. Karɓar ti ɗin yayi yana sha a hankali har ya sha rabin kwaf ɗin ya ajiye ya ce na ƙoshi. Amma yaya baka ci dankalin ba. Kuma ti ai ba zai riƙe maka ciki ba. Lumshe mata ido ya buɗe ya ce bana jin zan iya ci Jannat. Ka gwada da yaya, ta faɗa tana miƙo mishi plate ɗin. Bai Musa mata ba ya karɓa ya ɗan cika dan ya ajiye. Ta kalle shi ta ce Allah sai na faɗa Umma baka cin abinci. Murmushi kawai yayi bai ce mata komai ba ya miƙe tsaye. Ita ma ta miƙe. Zan je na gaisa da Abba, ya faɗa yana saka hula a kan shi. Kallonsa take yi cikin burgewa ta ce wallahi yayana kana da kyau sosai. Ni fa da ba don wannan gilas ɗin na larura ba ne sai na ce ƙara maka kyau yayi sosai. Yar dariya yayi kaɗan kafin ya ce duk kyau na ban kai Jannat ba. Waro ido waje ta yi ta ce ni asuwa yaya? Ai in kana waje ko a lissafi ba zan zo ba. Haka dai kike gani, amma ni kam na san ko gasar kyawawa kika shiga ke ce zaki zo da maki mafi yawa. Ya furta muryarsa a sanye yana kallon ta. Girgiza kai ce ta ce kawai yaya ka faɗa ne. Kai fa fari ne, baka ji ana cewa fari shine rabin kyau ba? Ba kya ji ana cewa baƙi shine kalar da ba a siyan ta Jannati? Ana siyan fari da kuɗi ƙalilan, amma baƙi duk kuɗinka ba za ka iya siyan sa ba. Kalar ki ba kowa Allah yake bawa ba Jannat, sai mai dace irin ki. Kalar ki ta dace da zubin ki, ta yi miki kyau fiye da farar fatar. Dan na tabbata inda za a musanya miki, ke kanki sai kin ce a mayar miki da kalar ki. Kina da kyau Jannati, ki daina haɗa kanki da Imran, kina rage wa kanki matsayi ne. Ya gama faɗa cikin muryarsa mai daɗin sauraro yana kallon cikin ƙwayar idonta. Murmushi ta sosai don sosai ta ji daɗin kalamansa har ta kasa ɓoyewa ta bayyana akan fuskarta. Ganin tana murmushi ya saka shi ya ce na tafi. Da sauri ta biyo shi ta ce to yaya za ni? Ta faɗa kamar za ta kuka tana kallon shi. Shi ma waro ido ya ce kin taɓa ganin amarya ta fita bata yi ko da sati ba? Turo bakinta ta ce to ai ni ƙanwarka ce kuma ai wajen iyayenmu za mu je. No Jannat, ki bari za mu je amma ba yau ba. Shagwaba ta fara mashi tana dire kafa ta ce ni dai yaya zan je, ka je da ni dan Allah. Shagala yi da kallonta musamman bakin ta da ta turo shi gaba. Sai ya ji ta ƙara mashi kyau sosai. Ina ma dai tana son shi. Kawar da kai ya ce za mu amma ba yau ba. Yana faɗar hakan ya fice bai sake ce mata komai ba. Bai dawo gida ba sai azahar ya taho da abinci daga wajen Umma da ragowar kayan da suke ɗakinsa. Ajiye abincin ya yi, ya shiga ɗakin ya ajiye kayan da yake hannunsa, ya koma ya zauna yana tunani. Umma ce ta sanar da shi ta samu abu akan mu maganar Mufida.
Amma kamar yadda ya faɗa Imran ɗin haka ya faɗa mata, bai canja ba. Shi kunyar gwaggo ma yake ji wallahi, dan ya san uwa ce ba za ta ji daɗin hukuncin Abba ba. Duk da bata nuna ba, sai ma goyon bayan Abban da ta yi ita ma. Shigowa Jannat tana faɗin, ya shine ka dawo ko ka neme ni ko? Ɗago ido ya kalle ta ya sakar mata murmushi ya ce, kaya na shigo da shi, shi yasa ban leƙa ki ba. Ƙarasowa ta ta zauna kusa da shi ta ce, sannu da zuwa. Yauwa sannin ki, gwaggo da Umma da Abba duka suna gaishe ki. Ina amsa sosai, ni ma ina gaishe su. Bai kuma cewa komai ba, ya saukar da kansa ƙasa kawai. Ganin yana cikin damuwa ya saka ta ce, yaya, me yake damun ka ne? Sake da kai ya kalle ta ya ce, wani abu ne Jannat zan faɗa miki amma ba yanzu ba. To yaya, amma ka daina saka damuwa haka. Kaga baka da lafiya. Ɗaga mata kai kawai yayi ya kasa ba ta amsa. Miƙewa ta riƙo hannunsa ta ce, abinci yaya. Ɗan rausayar da kai ya ce, Jannat, bana jin yunwa, sai an jima zan ci. Allah yaya, baka son cin abinci. Bana jin yunwan ne kawai. A'a, ni dai sai ka tashi ka ci, ta faɗa tana shagwaɓewa tana jan shi. Wai sai ya tashi. Ko motsawa bai yi ba, sai kallonta kawai da yake yi tana aikin jan hannunsa. Inda ta san abin da yake ji da ta ƙyale shi ya ɗan samu sassauci. Amma kuma gashi ita ma ta zo da tata rigima. Ja ɗaya mata ya jawo ta jikin shi, ta faɗo jikin shi ta zauna da ram. Ya kalle ta ido cikin ido ya ce, Jannati please, zan ci amma sai an jima. Jin hakan ya saka ta ce, to yaya, ta faɗa a sanye don ta ga alama sosai baya jin daɗi. Ta miƙe daga jikin shi ta koma gefe ta zauna. Ganin yanayin ta ya canja ya saka shi ya ce, ba ni labarin abin da ya faru da bana nan. Ya faɗa yana zuba mata ido. Sai da gabanta ya faɗi ta ɗauke idonta daga kallonsa ta ce, a ranar da za ka ɓata ka ce min in ka dawo za mu yi magana. Na dawo ina ta jiran ka baka dawo ba har dare. Da farko mun ɗauka ka yi tafiya, sai daga baya Umma ta ce ai baka faɗa mata ba. A haka har safiya babu kai. Sai da safen yaya Nura ya zo yake faɗa mana inda ya ga motarka da wayarka a ciki. Ya ni dai na san daga wannan lokacin ban sake sanin inda kaina yake ba. Ashe su ma nai, ta faɗa a sanyaye kamar za ta yi kuka tana kallon shi. Shi ma ita yake kallo ta ci gaba da faɗin. Aka yi ta duba ka duk inda ake tunanin zaka je baka nan, mun shiga damuwa sosai. Ni dai ban ɗauka zan kawo wannan lokacin baka nan ba, saboda yanayin da na shiga ko a baya ban taɓa shigarsa ba. A ta dalilin haka har repeating na samu a makaranta saboda bana zuwa. Dan ni a lokacin karatun ya fice min a rai. Da ƙyar Umma ta lallaɓa ni na koma. Yaya, rashin ka a rayuwata ba ƙaramin abu ba ne a wajena. Na shiga tashin hankali fiye da tunaninka yaya. Murmushi yana kallon ta ya ce, to me zaki kuka kuma yanzu ba gani ba? Ta share hawaye ta ce, yaya, in na tuna yanayin ina jin kamar yanzu yake faruwa. Kwantar da hankalinki Jannat, ai gani yanzu a gabanki kina kallo na ina kallon ki. Komai ya wuce, kuka ya ƙare. Dan na san kin sha kuka ba sai an faɗa min ba. Murmushi ce kaɗan ta ce, yaya, kai ya ka tsinci kanka a ciki lokacin da kake hannunsu? Hannunta ya riƙe duka biyun ya ce, na shiga damuwa fiye da tunanin ki Jannat. Duk motsi ɗaya sai na tuna ki, burina bai wuce a ce na ganki a lokacin ba. Kwana nake yi tunanin ki, in na yi bacci kuma mafarkin ki. Jannat, Allah kar ya sake maimaita mana irin wannan yanayin. Ta amsa da amin, jikinta ita ma a sanyaye. Haka ranar suka wuni babu laifi. Suna hira duk da bai wani sake ba saboda abubuwan da suke damunsa, amma dai babu laifi. Washe gari bayan sallar la'asar ya dawo daga masallaci. Bayan gidan ya tarar da ita a zaune ta kunna TV tana ƙoƙarin haɗa channel ɗin waje ɗaya. Cikin burgewa yake kallon ta, yana ji ina ma zaman su zai ɗore har abada. Shi ko a haka suke zaune ba tare da wani abun ya gifta ba. Ya gode wa Allah. Jin yanda idonsa yake yawo akan ta ya saka ta kallo wajen suka da ido, sai ta murmushi ta ce, sannu da dawowa yaya. Sai da ya ajiye zuciya kaɗan ya ce, yau sanninki, na ga TV ta ɗauke miki hankali baki ma san na shigo ba. Ina so na ga channels ɗin sun kama ni, na gaji da zaman shiru. Bai ce mata komai ba ya shige ɗaki saboda yanayin jikinsa baya jin daɗi ya saka shi bai sake wani wanka ba. Ya ɗauko shadda bulu mai duhu, an mata ado mai kyau wanda ya dace da ita. Sakawa ya ɗauki hula kalar aikin shadda ya ɗora, ya kawo gilas ɗinsa ya saka. Shi kansa sai da ya kalli kansa a madubi, duk da ya rame sosai amma hakan bai hana shi kyansa ya fito ba.
Murmushi ya yi don shi kansa ya san yayi kyau, kalar shadda ta bi fatar jikinsa sosai. Wayarsa da ta ɗauka ya fito zuwa falon, har lokacin tana zaune motsinsa ne ya saka ta jiyo tana kallon shi. Waro ido waje ce ta miƙe tsaye tana kallon shi da murmushi akan fuskarta ta ce, "Wow yaya, ka ga yadda kai kyau kuwa? Ban taɓa gani kayi kwalliya wacce ta maka kyau kamar yau ba." Ta faɗa har lokacin tana kallon shi don ba ƙarya ya tafi da imaninta. Murmushi ya ce, "Na gode. Ga wayarki, na ga zama hakan yana takura ki, musamman babu wuta. Na san zaki tuna da alƙawarin da kika yi, ba sai na faɗa miki ba. Ina fata ba za ki karya shi ba kamar yadda kika karya na baya." Ya faɗa yana kallon ta tare da miƙa mata wayar tata. Jin abin da ya ce sai ta ƙi karɓar wayar, ta ce, "Ka bar ta a wajenka, ba sai na karɓa ba." Ajiye mata yi a gefen kujera ce, "Ki karɓi kayarki." Sai ta canja zancen ta hanyar cewa, "Ina za ka je haka? Ka yi kyau." "Zance zani," ya ba ta amsa kai tsaye yana kallon ta. Sai kuwa ta yar dariya kaɗan ta ce, "Da a ce da gaske zancen za ka je, da yau ka sace zuciyar wajen wacce za ka je, don ko 'yar sarki ce ka je wajen ta da wannan kwalliyar, tabbas na san da gudu za ta karɓe ka. Na Allah, ina za ka?" Jin ta mayar da abin wasa ya saka shi ya ce, "Ki ce ba zan sha wahala ba kenan yau. Na gode da kika ganar mun kyan da na yi, kuma da gaske nake, zance zan je." "Ka bar wasa mana yaya." "Wallahi ba wasa nake miki ba, zance zani." Sai kuwa ta dafe kirjinta jin yadda ya buga lokacin da ta ji me ya ce, tana kallon sa idan ta a waje ta ce, "Ya wallahi fa ka ce." Ya ɗaga mata kai tare da faɗin, "Kin ji ai." Jikinta ne ya bala'in sanyi lokaci guda, ta nemi fara'ar da take kan fuskarta ta rasa. Sai wani irin ɗaci da take ji a zuciyarta lokaci guda. Ganin yanayinta ya canja sai ya murmushi kaɗan ya ce, "Kina da saƙon da za a kai wa ƙanwar taki ne?" Jiki a sanye ta girgiza kai, bata sake ko kallonsa ba. Ta ajiye remote ɗin hannunta ta wuce shi zuwa ɗaki. Da kallo bita yana jin daɗin canjawar yanayinta, ko babu komai ya san tana kishin sa har yanzu. Fita ya daga gidan ganin har 5 ta kusa, kuma ƙarfe 5 suka yi da Mufida zai je. Drop ya samu na Napep ya hau yana yi wa mai Napep ɗin kwatance kamar yadda ta yi mishi. Kasancewar mahaifinta ba ɓoye ba ne, bai sha wahalar gane gidan ba. Sauka ya biya mai Napep ɗin ya tunkari gate ɗin gidan nasu yana jin faɗuwar gabansa tana ƙaruwa. Bai taɓa gate ɗin ba ya ɗauko wayarsa ya kira ta. Daga cikin gidan tana ganin kiransa ta ɗauka da sauri ta kara a kunne. Ta ce, "Ka iso? Ina ƙofar gida." "To gani nan," ta faɗa tana kashe wayar. Tsalle ce ta dire a ɗakin ta, ta juya tana jin farin ciki sosai a zuciyarta kafin ta ɗauki mayafi ta yafa. Tana sake kallon kanta. Sai da ta ga komai daidai sannan ta fito daga ɗakin. Ta sauko zuwa ƙasa ta fita. Da kanta ta buɗe mishi gate ɗin tana jifan shi da murmushi mai tsada. Ta ce, "Sannu da zuwa." Shi ma murmushi ya mata ya ce, "Yauwa, sanninki." Bismillah ta faɗa tana nuna mishi hanya, shi ma ya shigo gidan da sunan Allah. Tana gaba yana binta suka isa babban falon gidan. Ta juyo ta kalle shi ta ce, "Ka zauna," ta faɗa tana nuna mishi wajen zama. Bai ce mata komai ba. Ya zauna, ita kuma ta juya ta ɗauko mishi ruwa a firij da lemo da kuma 'ya'yan itatuwa. Ta ajiye a wajen sannan ta nemi waje ta zauna. "Barka da yamma," ta furta, idonta a ƙasa tana wasa da hannunta. Kallonta ya kaɗan ya ce, "Barkanki, ya gida, ya mutanen gida?" "Lafiya lau suke, momi ta ce a gaishe ka." "Ina amsawa, ni ma ina gaishe ta. Ya jiki?" "Jiki alhamdulillahi da sauƙi. Ka koma wajen Dr. Ansar ɗin kuwa?" Girgiza kai ya ce, "Sai zuwa Monday insha Allah." "Allah ya nuna mana," ta faɗa har lokacin bata ɗago ba. Ya amsa da amin. Shiru ne ya biyo baya, shi ya rasa ta inda zai fara. Bai taɓa zuwa zance ba sai wannan lokacin, bai taɓa doguwar magana da mace ba in ba Jannat ba. Bai taɓa zama su biyu shi da mace na tsawon wani lokaci ba in dai ba Jannat ɗin shi ba. Shi yasa ga baki ɗaya jinsa yake wani iri, kansa ya kulle. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Na zo har gida na sake miki godiya hidimar da kika yi a gida da kuma asibiti. Duka su Umma sun bani labarin hidimar da kika yi da bana nan, ga wacce kika yi a asibiti, na gode miki. Allah ya saka miki da alkhairi, ya biya ki da alkhairi." Murmushi ta kaɗan kafin ta ce, "Haba kai ko me duka na wannan godiyar? Ni da kai mun zama ɗaya, iyayenka iyayena ne." Sosai ya ji daɗin abin da ta ce, hakan ya ba shi ƙarfin gwiwa cewa Watannin baya da suka wuce akwai alƙawarin da na ɗauka, shine na zo nake son na sauƙi. Da sauri ta kalle shi, gabanta ya faɗi, tana tare da Allah ya sa ba fasa auren ki ba. Haɗa ido suka yi, bata janye ido ba ta ce ban fahimta ba. Ya ce Mufida, na yi aure kamar yadda na faɗa miki tun farko. Saurin janye idon ta daga nasa, ta rintsa ido ta sauke numfashi ta koma ta jingina da kujera. Kallonta yake ganin yadda ta sake canja lokaci guda, sai ya shiru yana jiran ta buɗe idonta. Sai da ce minti 2 haka kafin ta buɗe idonta, sai ga hawaye ya sauko daga cikin idon ta, saurin sharewa ta mayar da kanta ƙasa. Ta ce ban ji labari ba, ai da na zo na yi maka. Allah ya sanya alkhairi. Allah ya ba ku zaman lafiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.